Sunana Sai Na Faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalum.
Waye kira ka? Da Allah, da Allah, je ka da Allah.
Ban gane ba, kamar ya, kana nufin na fasa abin da nake so na faɗa kenan kawai na wuce?
Wa ya gayyato ka dama?
Ina, a yau ba sai an gayyato ni ba, dan yau abin na yi ne fa, dan na gaji da gafara sa har yanzu ban ga ko kunne ba ballanta na in ga ƙaho. Dan haka dai yau na zo karɓan barka da sallah.
Sai ka ce wani kankanin yaro.
Ƙwarai kuwa, ai ni dama ɗan ƙanƙanin yaro ne, dan haka dai kamar yadda na faɗa na zo karɓan barka da sallah, kuma bidiyon nan ya shafi kowa, kowane gari kake, kowane ƙasa kake, wannan bidiyon ya shafe ka, dan haka kowa ya tsaya ya kalla.
In kuma ba haka ba fa?
Haka ne ma kuma haka za a yi, namiji, mace, fari, baƙi, yaro, babba, tsohuwa, tsoho, kowa ya tsaya kalli wannan bidiyon.
To.
Dogo, guntu, gajere, gajar gajar, kuturu, makaho, musaki, kowa ya tsaya kalli wannan bidiyon.
To.
Mai mata ɗaya, mai mata biyu, mai mata uku, mai mata huɗu, mai shirin yin aure har da goro, kuma ku tsaya ku kalli wannan bidiyon.
To na ji.
Masu zuwa aiki ofis, masu zuwa aiki banki, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu sana'an hannu, kuma ku tsaya ku kalli wannan bidiyon.
To.
'Yan sane, 'yan ƙwace, ɓarawo, kwarto, kuma ku tsaya ku kalli wannan bidiyon.
To.
Aljani, maye, boka, ɗan tsubbu, ɗan bori, ɗan dambe, ɗan kokowa, kuma ku tsaya ku kalli wannan bidiyon.
To, abin babba ne ungozoma da adda.
To ba tare da ɓata lokaci ba dai aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, idan ana dara fidda uwa ake. To yau fa abin na yi ne, ko ba gaskiya ba?
Gaskiyanka.
Idan ka ga dama ka kira bidiyon nan nawa da na zo maula, idan ka ga dama ka kira bidiyon nan nawa da na zo karɓan barka da sallah, idan ka ga dama ka kira bidiyon nan nawa da na zo ƙwace, idan ka ga dama ka kira bidiyon nan nawa da na zo fashi da makami, amma ko an ƙi ko an so yau sai an cika min account ɗina da kuɗi.
Ba maganan banza, maganan wofi.
Ba maganar banza ba fa, kuma ba maganar wofi ba fa, ku ɗauki abin nan da gaske yawwa, dan yau so nake a yi ta ta ƙare dan na gaji.
Haƙuri ake yi ita rayuwa.
To ni ba zan yi haƙurin ba, haƙuri na ya ƙare yauwa, don haka da yau na zo karɓan barka da sallah.
Ban fahimci abin da kake nufi.
To ai ni kuma so nake ka fahimce ni, kowa ma so nake ya fahimce ni. Kwana biyun nan na ga kowa sai ɗaura account ɗin shi yake a social media. Wanne ya nemi taimakon kaza, wanne ya nemi taimakon, wanne ya nemi taimakon, wanne ya nemi taimakon. To ni ma so nake yau a bani barka da sallah kawai yauwa, so nake nema yanzu a cika min account ɗina da kuɗi.
Ban yarda da wannan maganar ba.
Kamar ya baka yarda da wannan maganar ba? To ai baka yarda da wannan maganar ba, ni na yarda da ita. Kawai a cika min account ɗina da kuɗi ko in bar comedy.
Auta nan ka bullo?
Ƙwarai kuwa, ta nan na bullo. Shekara nawa ina sa ku nishaɗi, ku kun taɓa sani ne? To so nake yau kawai a cika min account ɗina da kuɗi. So nake kafin nan da ranar sallah a haɗa min miliyan 1. Baka ji ba ne? Na ce so nake kafin nan da ranar sallah a haɗa min miliyan 1 kawai.
Maimaita abin da ka faɗa gaba na.
Na ce so nake kafin nan da ranar sallah a haɗa min naira miliyan 1.
Kaɗan ɗaga murya kaɗan kuma ka sassauta daidai yadda zan fahimta.
Alhamdulillah, ai na fi so ka fahimta, na fi so kowa ma ya fahimta. Na ce so nake kafin nan da ranar sallah a haɗa min naira miliyan 1.
Kana da hankali kuwa?
Da hankali na Alhaji ras nike, ai ni na san me nike yi saboda na san mutanen ba za su bani kunya ba.
Wannan gaskiya ne.
To kamar dai na faɗa aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, masu so su san sunana na asali kuma ba mu taɓa yin kasuwanci da su ba, to yau ga ranar ta zo.
Kwarai kuwa.
To wannan dai shine asalin sunana, wato Dauda, wasu kuma suka ce ba Dauda ake cewa ba, Daud. To koma dai menene, ina so yau kuma correct in sunan nawa a comment section. Dauda ne ko Daud? Sannan kuma sunan da kuka sani da shi wato Sai Na Faɗa, wannan kawai rikicin duniya ne na ɗaura ma kaina. To kun dai ji, wannan shine sunan da babana ya saka min, aka yanka min rago ko akuya ko bunsuru ne ma ni dai ban sani ba. Abokin babana mafarauci ne, ban sani ba ko ranar sunan ma zaki aka yanka min. To, bayan sanin asalin sunana tare da fatan kuna lafiya, ku haɗa min naira miliyan 1 ni ma in yi facakan sallah. Saboda wannan sallah ne ma ina so in yi ɗinki dan na gaji da sa wannan kayan. Kullum ina fama da riga ɗaya sai ka ce boka, ga baki ɗaya ma duk tsami nike yi. Lokuta da dama idan na yi sabon video comedy na yi posting, sai kaga ana mun comment da cewa Sai Na Faɗa yadda kake sa mu nishaɗi, Allah ya haɗa ka da wanda za su sa ka nishaɗi kai ma. To yau ga ranar ta zo, ni ma yau a sa ni nishaɗi.
Gaskiya ne, yaro, ka yi ƙoƙari, tunaninka yayi kyau.
Yau na fito ne musamman kawai saboda in gwada sa'a na, in gwada farin jini na, shin ina da amfani ko bani da amfani. Followers ɗin da nake da shi a Facebook, TikTok, YouTube channel da kuma Instagram masoya ne na gaskiya ko duk kwali ne? Zan gani, za ku nuna min ƙauna ne tun yanzu ko bayan sai na mutu? Wannan shine tunani na.
Gaskiya wannan tunanin naka yayi kyau.
Yawwa, Malam Umar Hashim mai gaskiya, kai ma dai ka faɗa. To kun dai ji, da haka kawai a haɗa min naira miliyan 1 kafin nan da ranar sallah.
Dama an ce akwai barayin zaune.
To ni kan dai ina ga yau ɓarawan zaunan ne, in zaunan ma bata min ba in tashi tsaye, tsayen ma in bata ba in koma lalube, in kuma ba ku haɗa min naira miliyan 1 ba kafin nan da ranar sallah in maka ku a kotu.
Ka ji wata maganar banza.
To ai na ga sai bayani ne nake yi amma kamar ba kwa fahimta. Don haka dai idan ka tura min kuɗi, idan baka so in sani fine, idan kuma kana so in sani to wannan ita ce number da zaka ɗauka ka tura min transaction ɗin ta WhatsApp in gani, saboda wannan abu ne wanda ya zama dole, haƙi ne akan ku. Yawwa, ku tura.
Min transaction ɗin gani ta WhatsApp, shikenan ba ka rebin damu.
Kun ji renin hankali.
Ba fa rainin hankali bane, saboda duk wanda ya tura min ta WhatsApp na gani, bayan sallah idan Allah ya kai mu zan ɗauki sunan shi, zan yi comedy na nuna farin ciki da godiya, sannan kuma zan sa sunan shi a ciki. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiyanka.
To kun dai ji bayani na, yawwa, a tura min naira miliyan 1 kafin nan da ranar sallah ne ma an yi washe gale walle. Yawwa, wannan shine account number na, na san da kun ga ɗayan sunan ma za ku gane. Yawwa, in ba haka ba gaskiya gaskiya zan maka ku a kotu.
Ka ji renin wayo.
Ba fa rainin wayo bane, ai gaskiya na faɗa. Ko ba haka ba ƙaura? Kai ma na san zaka tura min naka ko?
Wannan serious issue din da ka zo min da shi, da ba dan dan unguwanmu bane kai, in ba sai na fede ka ba, shege nake.
Oho oho, ni dai kun ji bayani na. Allah sa ma kuɗin ya wuce miliyan 1 ya zama miliyan 5.
Amin, amma dai girma ya faɗi. Raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki.
To ai gwara girman ya faɗi a turo kuɗin, daman can ba girman nake da shi ba tunda har yanzu na kasa canza riga. Yawwa, don haka yau a cikin message zan kwana in dinga duba alert. Yanda na sare za ku turo kuɗin nan kuma ba ku turo ba, to gaskiya ina ga bugun zuciya ne zai kama ni na mutu. Yawwa, na gaya muku gaskiya, sai an jima, na bar ku lafiya, sai na ji ku.